Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wa Gari Ya Waya, kashi na 19 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Na yi aiki na na kwana 2 ina shirya mashi abinci mai rai da lafiya da safe da rana, haka da daddare. Ranar da na fita ya kai ni gidan kawu Attahiru, can na wuni, sai yamma ya je muka taho tare. Wata rana ya dawo daga aiki, muna cin abinci kamar yadda muka saba, wayata ta ƙara. Sabuwa ce dal wacce ya canjo mani bayan Hajiya ta ce a canja min waya. Ganin sunan mai kiran ya sa gaba na faɗuwa, har hannuna yana rawa na ɗaga kiran. Gaishe ta ne ta dariya. Ban ji ki ba Ummul Khairi, magani yayi kuwa? Ya amsa zai nemo miki makarantar? Ta jero min tambayoyin da suka sa na ji kamar zan saki fitsari. Na saci kallon inda yake cin abincinsa. Na ga cin abincinsa yake kamar bai san ina waya ba. Na ce ban tambaya ba tukunna. To me ya hana ki? Kar fa ki sake ki zama sakarya cikin kishiyoyinki. Ki yi ƙoƙari. Yanzu ma kiran ki ne in ce miki tafiya ta kama ni. Mahaifiyata ce ba ta da lafiya, zan je in dubo ta. Zan ɗan kwana 2, idan na dawo zan shirya ki tsaf. Sai kin tsere ma waɗannan matsiyatan. Wani irin kaɗuwa ciki na yi. Ji nake kamar Tahir na jin abin da take cewa. Ne wa mahaifiyarta fatan samun lafiya tare da mata Allah ya tsare. Sai da na aje wayar na dawo inda na tashi. Sai dai na kasa ci gaba da cin abincin. Sai jinjar da na haɗa nake ta faman banka. Turo ƙofar da aka yi sa muka kai duban mu wurin Halima a cike cikin uniform take. Ina son ganin ka. Dan ka sani fa ni nake da girki yau ba ita ba. To ki je ina zuwa, ya faɗa ba tare da ya bar cin abincin da yake ba. Ta juya ta banko ƙofar da ƙarfi. Sai da ya gama ya fita, ashe tana ƙofar ɗakin. Muryar ta na ji ta fara babban masifa. Tun bai taya ta ba har ya soma maida mata martani. Siyar bata ƙare ba sai da ya fita ya bar gidan. Ɗaki na ta dawo, kashedi te min in kiyayi Tahir, ballantana har in bashi abinci, matuƙar ba ranar girki na bace. Har dare bai shigo ba, ita ma bata bashi abincin daren ba. Ni dai ne zuruwa ɗaki. Komai ban ci ba, kuma tsoro ya hana ni fitowa in dafa. Sai 11 dare na ji shigowar motarsa, komawa ne na kwanta. Ina so bacci ya ɗauke ni. Washe gari sai da suka fita na fito na girki, na ɓoye abuna na ci ni kaɗai. Ko da ya shigo tambaya ta yi ban girki ba ne? Na ce i. Ya ce to me zan ci? Na ce zan fita in. Ya ce ko ban da lafiya ne? Na ce a'a. Ƙarfe 3 ya kira waya ta ce in same shi a falo. Hijab na saka na fito. Su duka ne fuskantar me ya ce wata magana ce. Wace magana ce kuka zo da ita? Shiru dukkanin suka yi har sai da ya maimaita, sannan Basma ta ce mun ce ba mu yarda tana baka abinci a ranakun girkin mu ba. Wani kallo ya watsa musu wanda na tabbata kowacce ta shiga hankalinta. Me dalilin da zai hana ni cin abinci idan ta yi? Saboda ba haƙƙinta ba ne. Nan ma Basma ce ta ba shi amsa. Good, ku masu haƙƙin me ya hana ku zama ku bani abincin? Cikin gunguni ta ce ai aiki muke zuwa. Halima dai da alama ba su shirya da ogan ba, don ko zaman ta raɓa ta yi. Kuma ta zauna ne tana hura hanci. Ba zai yiwu ina da mata har uku ba amma ina yawon sayan abinci kullum kamar wani gauro wanda kuma ke yi ina ci, kuna ganin ba a yi muku adalci ba. To kowacce ta ba zuwa wurin aikin ta zauna ta kula da aurenta. Kowaccensu ta zaro ido suka bi shi da kallo, dan yana gama faɗa ya miƙe ya haura sama abin shi. Ranar ni zan karɓi girki. Kicin na shiga, mai gidan da ya ba kuma bi ta kan kowa ba, yana sama sallah kawai ke sako da shi. Har na gama girki ne wanka babu motsin shi. Su ma matan babu motsin kowace. Zaman da suke yi wanda na fi danganta shi da kishi ke sa su yi, yau kowace na ɗakinta. Na ɗauki abincin zuwa sama, ban same shi a falo ba, na wuce ciki. Yana kwance da singileti da dogon wando, ya ɗaga kanshi sama yana kallon sama. Ganin bai ko motsa ba tun shigowa ta sa na zara jallabiyar da ke jikina. Na isa inda yake, fulan da yake kai na sa hannu na zare, ya firgigit, ni kuma ne maza na sa hannuna ya mai da kansa kai. A hankali murya ta sanyaye na ce me ke damun mai gidan ne yau? Ban bari ya yi magana ba kuma na hau bashi haƙuri da kalamai masu daɗi akan abin da ya faru.
Cikin wata irin murya ya ce, tunda na taso Ummul Khair ban taɓa sha'awar tara mata ba, amma ya zan yi, abin da aka rubuta kenan a allon ƙaddara ta. Yau an wayi gari mata na uku, bana son kowace ta zarge ni da yi mata rashin adalci. Jijjiga kansa yake yi, ni kuma ina ƙara kallon shi. Har na samu nasara ya fara mai da martani saboda yanda nake mashi kalamai masu daɗi. Daga nan kuma na hau magiyar ya taso ya ci abinci. Har dai na samu nasara ya zo ya ci abincin tukunna muka je muka kwanta. Da safe da na gama da abin kari na hau sama, samu ne ya shirya muka sauko ƙasa tare. Abin da ya so bani dariya, kowace zaune muka same ta cikin shirin tafiya aiki. Ganin su ya sa shi shan kunu ya wuce dining, ni ma ganin su ya sa na miƙe zan tafi ɗakina. Wani kallo ya mun, na koma na zauna muka karya tare da tare. Daidai daidai suka sulale, kowace ta nufi ɗakinta. Wasa wasa fushi sosai yake da matan nasa, aiki kuma ba wadda ta ƙara zuwa kamar yadda ya sa doka. Wurin kawu Attahiru suka kai ƙararsa, aka kira shi ya je ya same su. Dole kawun ya sa shi ya janye dokar hana su fita aiki kamar yadda suka roƙe shi. Shi ma kuma ya ce lalle duk wadda ke da girki sai ta ba shi abin karyawa kafin ta fita. Idan an dawo kuma ta bashi da rana. Ranar wata Asabar na tashi da amai da jin jiri, sai da ya shigo ya same ni a hakan. Take ya ce in shirya mu je asibiti. A hankali na shirya, ya gaya wa matan nasa inda zai je, muka fita. Wani asibiti mai zaman kansa ya kai ni, yanda ma'aikatan ke bashi girma suka karɓe ni a mutunce ya sa na gane wurin zuwansa ne. Family card ɗinsu aka fito aka kai ma dakta, tare muka shiga. Likitan wadda ba Bahaushe ba ne. Miƙewa tsaye cike da nuna girmamawa gare shi suka gaisa da Tare. Ya juyo gare ni muka gaisa. Me ke damun madam? Ya tambaya da bagwariya Hausarsa. Na faɗa jiri da amai. Ya ci gaba da min tambayoyi ina ba shi amsa. Nas ya kirawo ya ce mu je ta ɗibi jini na da fitsari a gwada. Bayan ta dawo ɗauke da sakamakon gwajin, likitan ya karɓa ya duba kafin ya ɗago yana mai yi wa Tahir albishir. Da faɗa mishi ina da shigar ciki. Hamdala ya shiga yi da roƙon Allah ya inganta mishi. Likita ya rubuta ya ba nas ɗin takarda, ta karɓa ta fita a cikin sauri. Tahir ya juyo inda nake. Wani kallo yake jifa na da shi wanda ya sa kunya ta dabaibaye ni. Na kudindine cikin hijab ɗin. Can sai ga ta ta dawo da magunguna, likitan ya karɓa kafin ya mika wa Tahir. Gaisawa suka sake yi har ya miƙe ban motsa ba sai da ya ce, ko nan zan barki. Na miƙe ina sunkuyar da kai. Da muka shiga mota na sha maganin, ya tada motar muka ba haraba asibitin. Sai da ya hau kan titi, hankalinsa na kan titi, ni kuma ina satar kallonsa. Wani farin ciki na ratsa zuciyata. Ina ma Allah tasbihi tare da gode mishi cikin rahamar da ya yi mini. Ko a mafarki ban taɓa tunanin samun namiji mai tsada irin shi ba. Sanye yake cikin wani lallausan yadi fari, hular kansa ta yi mishi kyau, ta fito da kyansa. Ɗan kiɗan da wayarsa ta ɗauka ita ta katse min tunanin da na lula. Bai ɗauka ba, hannu kawai ya kai ya amsa kiran. Yallaɓai, barka da hantsi, muryar namiji ta fito daga cikin wayar. Yauwa Usman, an tashi lafiya? Lafiya lau. Dama zan ce har yanzu baka shigo ba. Agogon hannunsa ya kalla, anya Usman zan samu shigowa yanzu? Daga asibiti nake. Asha yallaɓai, waye ba lafiya? Iyali na ce. Addu'a mutumin ya ta yi mishi tare da fatan samun sauƙi ya kashe wayar. Sai kuma na ji ya ja tsaki ya sauka daga kan titin ya sauya hanya. Wata tafkekiyar plaza ya tsaida motar, gini mai hawa biyu. Har ya bar ni ciki sai kuma ya buɗe ƙofar, fito mu je, ya bani umarni. Ko kina jin jirin ne har yanzu? Girgiza kai na yi na fito na bi bayan shi. Wani tafkeken wuri ne da aka loda yadiddika, hijabai na miliyoyin nerori. Masu kula da wurin suka yi kanmu suna miƙo gaisuwa. Wanda na lura shine babba yana nuna mishi kujera da kuma takardun da ke gaban teburin. Sai duba abubuwa yake yi. Suka gama lissafin su, ni dai ina inda nake zaune ina jin su. Tahir ne ya juyo ya dube ni ya ce, sorry Ummul Khairi. Murmushi ne mishi ya miƙe yana duba manaja, amma Usman baka da kirki. In ka maka amarya shagon ka ka kasa bata ko hijabi ɗaya ne. Lafiya kan shi da hannunsa, tuba nake amaryan mu. Ya fuskanci Tahir, yallaɓai ko za mu shiga ta duba ne? Ba ta da lafiya malam, ba za ta iya wani zaɓa ba. Daga haka ya tako zuwa inda nake, dukowa ya gabana.
Me ya baki sha'awa a wurin nan ɗauko miki? Kai na girgiza, ya ce, a'a fa, kar ki ce haka, kar ki ce ne miki ruwa. Murmushin jin zancen sa na yi, wasu hijabai sakar ƙasar Jordan da suka burge ni na nuna mishi, kowace kala sai da aka ɗaukar min ɗaya. Usman ɗin ya mini rakiya har inda Tahir ya ajiye mota. Mun shiga, har ya soma tashin motar wani matashi ya ƙaraso cikin sauri. Haba boss, kai na bisa wuya na, yanzu nake jin ka shigo, amma mu ba a leƙo mu ba ko? Kuma cikin satin nan nake son shiga China. Ga kayan mu da za su taho ta jirgin ruwa, jibi za su iso. Tahir da ya zuba mishi ido tun soma maganar sa ya ce, to yanzu ya kake so a yi? Ka daure boss mu koma. Girgiza kai yayi, ba ni kaɗai na shigo ba malam, sai dai idan Allah ya kai mu gobe. Sai sannan hankalin matashin ya kai inda nake zaune. Zagayowa ya inda nake, gaishe ni cike da mutuntawa. Ya koma wurin Tahir ya ce, to sai gobe. Tada motar ya yi suka bar wurin. Muna tafe shiru babu mai magana har muka shiga wata unguwa da ya ce min sunanta Tudun Wada. Ya tsaya daidai wani gida, ginin da ne. Sai dai na bulo ne shafaffe da siminti, har da dakali guda biyu a ƙofar gidan. Ya fita kafin ya min izinin fita. Zauruka biyu muka wuce kafin muka tarar da tsakar gida wanda yake malale da siminti a share tas. Kai ka ce babu ɗan adam ɗin da ke taka shi. Sallamar da yake ne ya fito da wata dattijuwa. To ka zo kenan, ta faɗa tana takowa inda nake. Shigo shigo kin ji kishiyar leta. Daga dai na san ita ce amaryar tawa. Amaryarki ko dai tawa? Baki ta dafe ta ce, autsiyar da za ka yi min kenan. Dan na kira kishiya da tawa. Shigo kin ji, ƙyale so dangi. Na bi bayan ta har cikin ɗakin wanda yake gyara fes, yana fidda ƙamshin turaren tsirki. Ƙamshin turaren tsinke kamar ba na tsohuwa ba. Mai tarin shekaru da yawa ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.